Masu mutuwa duk inda suke kala biyu ne, ƙauye da birni, haka ne, farare da baƙaƙe. Masu mutuwa mutum biyu ne, babu na uku a cikinsu. Mustarih wa mustarahun min, daga wanda ya mutu ya huta sai wanda ya mutu aka huta. Wanda ya mutu ya huta wane ne? Wanda ya imani managarcin imani, wanda ya imani da Allah, ya kyawawan ayyuka managarta, ya yi saboda Allah, ya ta haƙuri da umarce-umarcen Allah da hane-hanensa, ya ta haƙuri da bayan Allah, bai shiga hurumin kowa ba, kuma ya ƙara rayuwarsa da ikhlasi, ko me zai yi dan Allah yake yi. To wannan ran da Allah ya karɓi rayuwar shi shine mustarih, ya huta, ya mutu ya huta. Waye mu na biyu? Mustarahun min, wanda ya mutu aka huta, shine wanda bai bi Allah ba, bai bi manzan Allah ba, tsakanin shi da bayan Allah ba daɗi, tsangwama, cutawa, ƙiyayya, gaba, gulma, duk nau'in tsiya tsula ta yake tsakanin shi da bayan Allah, haƙuri kawai ake da shi. Wannan ran da ya kwanta ya faɗi ya mutu, to fa shi mustarahun minhu ne, an huta daga bala'insa. Waliyazu billah, waliyazu billah. To ka san dalilin da ya sanya idan mutum ya mutu da na kirki da na banza idan shi yake ɗagawa haka sama? To ga abin da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam yake faɗa. Idza Bismillahir rahmanir rahim, idza hadartum mautakum, idan kuka halarci wurin mamatanku wanda aka zara rayuwarsu, aka zara ransu, suka yi sallama da rayuwar duniya, in kun je wurin mamaci fa aghmidul basar, ku rintsa idanuwansu, za ku ga idan haka. To manzo Allah ce ku rintse musu idanuwa. Fa innal basar, dalili manzo Allah ce fa innal basara yatba'u ruh, domin ido gani kenan yana bin rai ne, ana zuƙo rai ne daga ƙafafuwa, daga yatsu, ya taho ya taho ya taho har ƙarshen gaba ta ƙarshe jikin mutum. Ido shikenan an yi sallama da rai, gangar jiki babu ita, babu rai sai yawmul qiyama, rai babu shi babu jiki sai yawmul qiyama. Shi ya sanya ido ke bin abokin haɗinsa, tunda sama zai ta kallo har ya ɓace. Innal basara, haƙiƙa ido, yatba'u ruh, yana bin ido ne. Manzo Allah ce kuma ga doka ga umarni, wa qulu khairan, ku dinga faɗin alkhairi ga mamaci, ko mustarihun ko mustarahun min, ko wanda ya mutu ya huta, ko wanda ya mutu aka huta, kowa ku faɗi alkhairi kansa. Kai Allah karɓi ayyukansa, Allah ya ƙetare laifukansa, Allah ka yafe masa kusakuransa, Allah ka haɗa shi da Annabi Muhammad annabin rahama, Allah ka karɓi waƙuncinsa. Ba ruwanka da ɓaramɓaramar shi da tsiye shi da ya gama tsulawa. Kakka ce kai madalla, shaɗani ya tafi, kai yanzu a samu zaman lafiya, kai yanzu a sarara, shaɗani, kai Allah ƙara nauyin ƙasa. Ba ruwanka da wannan. In ka faɗi mummuna a kunnen mala'iku, in ka faɗi kyakkyawa kansa a kunnen mala'iku. Manzo Allah ya ce fa innal mala'ikata tu'ammin, domin mala'iku cewa suke amin amin ala ma yaqulu ahlul mayyit, akan abin da ahalin mai mutuwa suke faɗa. Da abin da suka faɗa kan shi za su ce amin amin amin. Ka ce Allah ka mai rahama, Allah ka laddafa masa, ka yafe masa, karɓi bakuncinsa, ka yarda da shi. Su ce amin amin. Allah ka ƙara nauyin ƙasa, Allah ka ɗaukan mana fansa kan shi. Za su ce amin, kuma magana ta ƙare. Kai ma za ka so a yi maka haka ne? Haka so kai ma a yi maka rangwame sanda ka rasu. A ɗaga ƙafa, ɗaga ma ɗan uwanka ƙafa, sai Allah ya sa wasu su ma su ɗaga maka ƙafa. Haka ne? Allah ya mana muwafaqa. Rabbi tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan tasha Guzama Alkiyama TV, kar a manta da yin subscribe ɗinta domin saduwa da dukkan abin da aka ɗora da zarar an samu damar ɗorawa. Wa ila liqa insha Allah.